Rayuwa Top TV, tashar al'umma. Ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan.
Wani babban malamin addinin Musulunci a ƙasar Najeriya ya yi babban furuci zuwa ga shugaban 'yan bindigar ƙasar ta Najeriya, wanda yake bayyana cewa a yanzu yana neman afuwar mutane domin zai dawo da Bello Turji ya dawo kan hanya zuwa hanyar daidai. Shi kuma Bello Turji ya bayyana cewa abin da yake yi shi ne daidai, kuma tabbas sai ya ɗau tsatstsauran hukunci a kan wannan malami da irin abubuwan da malamin ya faɗa a cikin wa'azin nasa, wanda ya gabatar da wa'azin nasa a kan 'yan bindigar ƙasar ta Najeriya da suke takura mata. Ya ce irin cin mutuncin da Bello Turji yake yi wa mata, da yadda yake kama mata yake cin mutuncinsu, da yadda yake lalata ɗabi'un mata, kamar yadda Bello Turji ya lalata matan mutane da ya sace, ya kamata in yana so a zauna a yi sulhu sai ya kawo uwarsa su ma sun lalata ta. To kai dai mai saurare, ka gyara zama domin jin cikakkun rahotannin a halin yanzu. Haka zalika, idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, da ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwar domin samun sabbin shirye-shiryen namu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. To a yanzu dai Bello Turji ɗin ya nuna rashin jin daɗinsa game da irin wannan zafafan martani da suka fito daga bakin wannan malami, wanda yake bayyana cewa kuma dai in ba za ku manta ba, idan Bello Turji suka saci mata daga wasu jihohin a ƙasar ta Najeriya, za ka ga mace yarinya ba a mata aure ba kuma ta dawo da ciki. To a yanzu dai bayan haushin da malamin ya ji har ya faɗi hakan, ya ce in Bello Turji yana so a samu a sulhunta a tsakanin mutane, sai ya kawo uwarsa su ma sun mata irin abin da yake yi wa matan da yake sacewa. Shi kuma Bello Turji ya bayyana cewa baya taɓa mata in dai ya sace, kuma wannan magana ta Bello Turji kawai faɗe ce, amma in dai sun saci mata suna lalata su. Kana shan labaran ne daga wannan tasha tamu mai albarka.